An yi wasu manyan malamai guda biyu da aka yi. Ɗaya wani babban malami ne a ƙasar Saudiya, malamin tauhidi ne. Yadda kullum na tuna malamin na, wallahi sai na tsorata. Malamin tauhidi ne, malamin luga ne, ƙwararren malami ne. In ya rubutu duk duniya tana jinjina masa karamaka. Sunansa Abdullahi Kusaini. Da ya yi wani rubutu ya caccaki biɗa, ya ragargaza biɗa, sai da aka yi masa addu'a a harami. Saboda ma guluwi, wasu malaman suka ce ya biya sadakin hurul ini da wannan kariyar da yawa musulunci. Aka fara kiransa Ibnu Taimiyya na biyu. Yan ziga layi malamin nan da gururi ya ɗauke shi, ya dinga jin ana ziga shi, ana ya isa ahlus sunna, mai tauhidi, mai kare musulunci. Wallahi sai aka ji duk kwana biyu kawai sai fito da wani littafi, Hazihi Hiyal Aglal. Wannan littafi, la haula wala quwwata illa billah, ya ɗauki addinin musulunci ta inda yake shiga ba ta ne yake fita. Hazihiyal aglal, wai musulunci kukumi ne, ya hana mutum saki, ya hana ka saki, ya ɗaɗɗaure ka da dokoki, ya ɗaɗɗaure ka da yi bari yi bari yi barin ta yi yawa. Malam ya shiga ta can ya fita ta can. In banda malamai sun tabbatar shi ya rubuta ma, Allah wani ca zai karya aka yi masa ko sharra aka yi masa, sai da ya fito ya tabbatar shi ya rubuta, kuma ya mutu a haka. Ɗayan kuma wani babban fasto ne, Yusuf Estes a America. Shi har yanzu yana nan dare amma ya tsufa. Shi kuma gidansu gabaki ɗayan Catholic ne, coci kawai ake zalla. Primary coci, secondary coci, jami'a coci, gida coci, waje coci, mota coci, ko ina coci, har wuyanka sai an sa ma coci, saboda kan ma kai sha'awar musulunci. Amma da Allah ya ga dama malam, sai ga Yusuf Estes ya karɓa addinin musulunci. Yanzu yana cikin manyan malamai da suke wa'azi a shiga musulunci a ƙasar Amurka. Shi yasa ba a son gururi. Kaka kuskura zuciyarka ta gaya ma kai wani abu ne, ko ka isa, ko ka karɓi zigan mutane. Wallahi Allah ba a masa haka. Duba wa yawma Hunainin idh a'jabarkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Dole ka tsorata da Allah. Tawadu, kankan da kai. Ko su littafai guda biyu da Ajurri ya rubuta. Waɗannan littafai ya kamata duk ɗalibin ilimi ya zama yana da su. Ɗaya sunansa Akhlaqul Ulama. Yawa malamai faɗa a littafin. Malamin ya yi faɗa da ɗalibai, wallahi malamai ta faɗa. Kai malam ka shiga uku, kai malam kai ta kanka, kai malam, kai malam, ya dinga faɗa kai malam, ya faɗa ka ya fi sau 200. Sunan littafin Akhlaqul, ka je kasuwa ka neme shi, Akhlaqul Ulama, halayen malamai. Yayi na biyu kuma sa Akhlaqu Hamalatil Qur'an. Ɗayan kuma ya dirawa alarammomi. Ke kakka ji ka ce kai alarama ne ka dace Qur'ani, ka zo ranar alkiyama ayoyi su ɗaure ka. Duk inda Allah ya ce ayi baka ciki, duk inda Allah ya ce a bari baka bari. Sai tsabar tilawa a baki, amma aikinka ba Qur'ani, maganganunka ba Qur'ani, rayuwarka ba Qur'ani. Duk Qur'anin iya na baki ne, bai shiga zuciyarka ba, bai zama yana fassara rayuwarka ba. Yace wallahi wannan tilawa kadai ba za ta tsiratar da kai a gaban Allah ba. Allah ya saukar da Qur'ani ne dan a karanta, a fahimta, a aikata. To haka yi wannan tafan guda biyu, Akhlaqul Ulama da kuma Akhlaqu Hamalatul Qur'an. Ka neme su waɗannan tafan, zaka iya samun kwafi ma a cikin YouTube, zaka iya samun PDF kwafi, amma dai ka je kasuwa ka ce a baka littafin Akhlaqul Ulama da kuma Akhlaqu Hamalatul Qur'an na Ajuri. Allah ya sa mu dace.